Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina, wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne?
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir, the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agola ce tana hawaye, agola ce ta shiga yanayi, agola ce na babu daɗi, agola ce.
Kalli yadda matan nan ta sake ɓace mana, sai ka ce mai layar zana, oga.
Na jin dai fa bakin ci take mana matan nan.
Ta kamata mu cika Alhaji burinsa, domin mu ma ya samu cika mana namu.
Haka ko ƙarƙashin ƙasa ta shiga sai mun nemo ta, don ba mu taɓa samun aiki mai roman wannan ba.
Gaskiya ne. To wai na ce idan mun kama yarinyar nan da ita da jaririyar nan, me ya kamata mu mata?
Ai oga, na bayan mun to na ga wata tsohuwar rijiya can baya. Can ta kamata mu saka ta har yar mu tura mata ƙasa kawai.
Haka yayi ko?
Gaskiya ne.
Ya Allah, ya Allah, Allah kai ne Ar-Rahman Allah. Kai kake rahama, kai kake jin kan bayinka Allah. Allah kai ne mai canja lokaci lokacin da ka so. Allah kai ne mai canja yanayi lokacin da ka so Allah. Allah, yanda ka canja mana wannan zamani in ci kaina aka ya Allah. Allah ya kare min wannan yarinya. Allah ka kare min wannan baiwa taka Allah, ko da ni ba zan rayu ba. Allah, Allah, ko da ni ba zan rayu. Allah ka kare min wannan baiwar taka ya Allah.
Kukan jariri nake ji.
Kana jin ma uga ne.
A nan ɓarin ne ko a nan?
A nan. Hajiya Zainab taki ta ƙare.
Ai kai oga, yanzu mutum yanzu ba mutum.
Ku caje mun nan. Ku caje mun ko'ina. Wannan wani irin aikin banza ne? Kun san ni akan harkata, yanzu mutum yanzu ba mutum ba. Ya za ku ci mun mutunci? Harka ta kuɗi ta zo, dola, kuɗi masu kyau. Amma na sha wahala a kama yarinyar nan, amma saboda wulakanci da shashanci ku batta.
Hakuri za ka yi.
Wannan haƙuri, wannan haƙuri, irin wannan aiki mai gwaɓi mai tsada, Za ku bar yarinyar nan ta gudu ita jaririyar? Kuma kuna kallo nan da nan gari ne kusa ba nisa ba. Amma ku bar matan nan ta gudu. Saboda wulakanci ku yi min asara? Kai fa sharar kwata kake, kai fa dan bola ne ɗauko ka. Dan bola ne ɗauko ka, na taimake ka juye ka fa.
Tuba nake, tuba nake ranka da ka jan wuya ka huta, tuba nake.
Kai fa gwanjo kake sayarwa. Na zo na saka ko a harka kun fara riƙe kuɗi, shine za ku rena min hankali ku yi min wannan asara? Aikin banza.
Ka jan wuya.
Ko da yake ni na san abin da zan yi. Akwai wata mafita.
Zan ajiye ki ba don ba na son ki ba. Ina gudun kada mu je mu yi mutuwar kasko ne. Wataƙila rabuwa ta da keke za ki iya faɗawa hannu na gara. Ki haƙuri. Allah ka raya min ita. Allah ya raya min ki. Allah ya raya min ki. Allah ka kare min ita.
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Alhamdulillah. Na ji daɗi tun da na ga jikin naki ya yi sauƙi sosai. Yanzu abin da zai biyo baya za mu sallame ki. Amma za ki iya gane gidan?
Zan gane. Ina Nana?
Nana. Wace ce kuma Nana?
Jiya na ajiye ta a ƙofar gida. Ɗazu ne. Jiya ne ko ɗazu? Ɗazu ne na ajiye ta a wani ƙofar gida.
Ɗan matsa mata, ki duba kalandar nan ki gani. An kawo ki gurin nan tun shekara ta 2003, yanzu kuma kin ga muna shekara ta 2023. Shekarar ki 20 a gurin nan muna tare da ke. Saboda haka kin ga ba za mu iya gane cewa ko kin zo da jaririya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina Nana?
Tsawon shekarun da aka ɗiba, wataƙila tana nan tana raye. Allah ya ikonsa a kanta. Wataƙila kuma ba ta raye. Allah shi ne ke iya yin komai.
Ba ta mutu ba. Ba za ta mutu ba.
To, yanzu dai abu na gaba, za ki iya gane gidanku?
Zan gane gidan Salamatu. Salma. Zan gane gidan Salma.
Yanzu kai abin da nake so da kai. Dan Allah ka raka ta gidan Salma. Kuma zan rubuta muku magani ko guda biyu ne. Dan Allah in ka je, ka gaya musu a sai mata wannan maganin ta dinga amfani da shi.
Agole ce, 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 agole ce.
Wayo Nana! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Na shiga! Wayo Nana!
Alhaji, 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 lafiya? Haba Alhaji, ihu me kake ta yi haka? Ina kicin a gigita na ji ihu.
Me ya faru? Ina kicin Alhaji na ji ihun agigice na fito, me yake faruwa haka?
Hajiya, wallahi yawan ɗan kwanakin nan yawan 'yan mafarki mafarki nake yi wallahi.
Mafarki kuma Alhaji? In kwanakin nan Alhaji mafarkin da kake yi yayi yawa, ka yanga yawaita addu'a mana.
Ina yi, ina yi Hajiya. Ki san dai muna da makauta ne ga sanan.
To ko Allah ya fi sun Allah da ba abin da za su iya yi. Sha Allahu.
Kai, kai. A tsoron ki a tsorace nake Hajiya wallahi.
To kenan wannan a cikin mafarkan ma da kake yi na musamman ne.
Gaskiya. Kashe ni fa aka biyo ni za a yi ba.
Kisa fa kace Alhaji. To me kai musu? To ko ma su waye Alhaji? Insha Allah ba za su yi nasara ba. Allah ya fi su. Mu dai mu ci gaba da addu'a.
Hajiya, lafiya na ga kin yi shiru? Me yake faruwa?
Mahaifinka ne baya jin daɗi.
To me yake damunsa?
Ba wani abu ne serious ba, kawai dai ya ce in gaya maka ka kula da komai a yau.
To ya kamata in je in duba shi.
A'a, ba sai ka je ba domin yana buƙatar hutu. In ya samu hutu komai zai warware.
To shikenan, Allah ya sauke. Ni bari in ji.
Siraj.
Na'am?
Siraj, wai yaushe zaka cika min burina ne?
Hajiya, na me fa?
Zuwa yanzu dai na san babu abin da ka nema ka rasa.
Gaskiya ne.
Amma ka rasa abu guda ɗaya, shine iyali.
Gaskiya ne Hajiya, ni ma ina ƙoƙarin yin haka.
To me ake jira?
Eh, dama akwai wadda nake so.
Ina fatan dai wacce zaka kawo min sai dai tafi Laila. Ba wai ta gaza Laila ba. Domin an ce kowace ƙwarya da abokin burminta. Kaga dai Laila ba abin da ta rasa. Akwai dukiya ce, kasuwanci, babu abin da babu. To ina fatan tafi wannan. Allah ya bada sa'a.
Yau cikar wa'adi ne, na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne.
To sannu baba, ga abincin.
Kai, kamar kun san ina jiran abincin nan. To, na gode, Allah ya miki albarka.
Amin baba, kai ma Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, amin.
Allah ya tsare.
To, zauna, zauna bari ga.
A'a baba, baba. A da Allah ka bar shi baba, haba. Dan Allah baba ka bari. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka bar ni zan buɗe da kaina.
Sirajo.
Ka bar shi kawai baba.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Baba bara in je.
In gan shi yaron arziki, wallahi gidan nan kya mana yake. Yanzu ke ki tashi ki kama hanya ki tafi gida. Eh, Allah ya maku albarka, kin ji ko?
Amin baba.
Na gode. Allah ya maku albarka.
Kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa.
Ai ce fa ne. Karɓo wani baba, kakka damu.
Duka.
Kakka damu baba, ai ce fa ne. Sai an jima.
Yaro, Allah ya maka albarka, wannan albashi na ne ai na wajen wata 6. Kai! Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ƙaramar kyauta ake ce ma an gode. Ai ita babban sai dai hawaye wallahi.
Kayan miya gaba ɗaya sun zama abin da suka zama.
Ba dama ka ajiye kayan miya ya kai maka wani dogon lokaci sai ya bushe.
Salamu alaikum.
Anti Zainab! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi. Na baki nana. Wayyo Allah. Ina kika shiga? Ina kika tafi, Anti Zainab? Duk wannan tsawon lokacin ba irin neman da bai yi miki ba. Sanda zuwa, bawan Allah, sanda zuwa. Ku shigo mana.
Alhamdulillah, tunda Allah ya sa ta zo ta tarar da 'yar uwarta tana zaune a asibitin sama da shekara 20.
Wani asibiti ne wannan?
Nan cikin gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dama kina wannan asibitin, ba inda ba mu je neman ta ba. To mun gode, mun gode sosai, mun gode, Allah saka da alkhairi.
An haƙaƙe wata samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba.
Kashi Etila.
Na rantsi da Allah. Kaga wannan hanyar yadda ake cikin rashin kuɗin nan, to ba babba ba yaro, duk wanda ito jaka da sauran abubuwa, to ba wanda za mu daga kafa.
Ni fa Etila, ko ƴar gidanmu ce ta to zan basar kawai a yi mata kwacen nan da za a yi. Tun jiya na so mu fara da Jamus.
A inda aka shiga raɗaɗin nan, wala mace wala namiji wala yaro wala babba, ba wanda za mu ɗaga ƙafa. Duk abin da ya samu, ba abin da za a ɗaga ƙafa.
Kai Etila, ga wata yarinya nan ta to da babbar waya fa.
Eh? Ok, to kun gane? Take cover.
Jamus.
Ke, ina ki je?
Zan je anguwa ne.
To ban waya hannunki.
Me faru?
Za ki bani ko sai ni fata fata da ke.
Ga wayan nan.
Ce.
Ki daina kuka, Anti Zainab. Daina kuka.
Salma, me ya faru da ni? Me ya faru da ni aka kai ni gidan mahaukata?
Wallahi Anti Zainab, babu inda ba mu je neman ki ba. Babu wani station da asibiti a garin nan da ba mu je ba. Amma ba mu san kina gidan mahaukata ba. Na mun je mun taho da ke wallahi.
Salma, Salma, ina Nana?
Nana kuma?
Ina Nana?
Ai tunaninmu kuna tare da Nana. Ba kya tare da ita kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga, tsaya. Nutsu. Kin ga, dan yi tunani, kalli. Dan yi tunani, tunano. Baki ba wani rikonta ba? Eh? Ko baki ajiye ta a wani gurin ba?
Hafsa! Hafsa! Ina matar gidan take, ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki, 'yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama babu?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijinki.
Ƙarya kike, ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata. Kamfanin Bajinta Sound Studio and Film Production Limited sun saba kawo muku kayatattun shirye-shirye, musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitar muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe, tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun?
Wai dakata, shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan mota, mu je, mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Ki ɗan yi tunani ki gani.
Na tuna. Akwai wani gida mai lamba 20. A nan na kwantar da ita tana kuka. Daga lokacin ban ƙara sanin inda nake ba. Salma.
Na'am.
Wai yanzu ba shekara 2003 muke ba?
A'a, Anti Zainab. Shekara ta 2023 fa muke ciki, Anti Zainab. Yau fa kimanin shekara 20 da batan ki fa. Kin gani? Amma yanzu ki daina kuka, ki yi haƙuri. Ki ɗan watsa ruwa ki ci abinci tunda har kin gane lambar gidan. Sai mu je mu nemo ta.
Na gane, bari mu tashi mu je.
Tsaya ki ɗan ci abinci tukunna, kar mu tafi haka, tsaya ki ɗan yi wanka. In ya so sai mu fita neman ta tunda har kin gane lambar gidan. Kin ji?
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Amira, amma ba kya gani ne?
Ke ba kya gani gayan tuwo ne a idonki?
Amma ai ni ya kamata ki bari in fara wucewa tunda ni na zo zan fara wucewa.
Sai ki bari sai na fara wucewa sannan ke ki wuce.
To Allah ya kiyaye.
Na gaba, na gaba.
Amma me yasa Amira ke baki da kunya? Kuma sannan ba kya jin kunyan aikata abin da ba daidai ba. Me kike fama takama da shi ne, Amira? Yanzu ga Umma ta aike ni, kin zo kin barar mata da saƙon.
Saura ki je ki faɗa wa mama ki min sharri a gida, saura ki je ki gaya ki sharri. To kin girme ni ne? Ai ba girma na kika yi ba, ehe.
Amira, duk da an ce sa'anni ne mu, rana ɗaya muka zo duniya, amma duk da haka na girme miki. Don haka Amira, ki dinga sanin abin da zaki dinga yi.
Agole ce, agole ce, agole ce, agole ce, agole ce.
Mahmud, akwai wata matsalar ne na kayi shi.
Gagarin mamako.
Ina jin ka.
Ni fa ina mamakin yadda kake da sa'a, musamman ma a wurin 'yan mata.
To wace irin sa'a kake tunani?
Yanzu kai baka mamakin yadda Laila take son ka amma kake ta kakkauce mata? Wannan ba sa'a ba ce?
To wace irin sa'a kenan?
Da ka san irin manyan mutanen da suke son ta amma kuma ba su samu haɗin kanta. Na tabbata da za ka fahimci abin da nake nufi.
Ni ba layina bace, ni wata daban nake so.
Wace ce wannan?
Nan gaba kaɗan za ku santa.
Ai ba ma nan gaba ba, za mu so sanin ta yanzu.
To Allah ya sa in na kawo ta dai za ku karɓe ta.
Me zai hana mu karɓe ta? Mu fa in dai hatta maka, ko in ce ni dai in hatta maka, ai shikenan ba ni da wata damuwa.
A ni ta min 100%.
Kowa a bar shi da nashi.
To Allah ya sa mu dace.
Ka taya ni da addu'a kawai.
Ai ni ba ma haka na so. Niyyata tun da ni na fi gane kyan atamfa. To da na tafi wajen ita bai rabiya aka ce tun da 'yan mata za a siyawa a saya har da wannan mai yauƙi. To ni dai ba so nake ba, amma tun da shawarwari ne na masu su waɗanda suka saba shine na ce to na yarda a ban ɗaya atamfa ɗaya ita wannan mai yauƙin.
A'a malam, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ma dukiya albarka. A'a.
Amin amin. Ai ba ma ni kaɗai za ki yi wa addu'a ba. Ai har da wannan yaron Siraju. Dan Allah ki sa shi a addu'a ki. Saboda a cikin kuɗin da ya bani irin alherin da ya mun to rarar ita ce fa na je ne wannan ce fa nan.
Malam, da a ce dukkan 'ya'yan masu kuɗi haka suke da sauƙin kai, da an more.
Ke dai bari. Duk da dai ba a tare an zama ɗaya ba tunda ba ga wannan ba shi da halin kirki.
Ba shakka, kaga kuwa malam, wannan zai wa 'yata kyau.
Wannan ba zai wa 'yata kyau kai.
Ni ko Adamu wani lokacin ba na fahimtar ki. Kin mance 'ya'yan nan naki guda biyu ne?
To malam, kai ma ka zaɓa ma Amiran mana.
Ni ba zan iya bambanta ba wallahi.
A'a malam, ni ma ba bambanta su ne ba, amma dai tabbas wannan sai ya yi wa Hamida kyau. Kai, kamar na gwada da jikinta. Allah sarki. Kai, zai ma Hamida kyau wannan.
Haba ya Mahmud, sai ka ci wani bako za ka wani zuwa nan ka tsaya.
Wallahi sauri nake dai, shi yasa ban shiga gaskiya.
Duk da haka dai ai ya kamata ka shiga ko?
Haka ne, ki haƙuri, amma wani lokacin in nazo zan shiga insha Allah.
To shikenan, ina mutumin?
Ha, mutumin yana nan lafiya kalau. Sai dai kawai 'yar matsalar zuciyarsa kamar tana wurin wata.
Wata kuma?
Kwarai kuwa.
Wace ce wannan kuma?
Ha, gaskiya ban san ta ba.
Ko ma dai wace ce, ina so ka gano ta domin ina so in yi amfani da ƙarfin iko na da dukiyata domin in ƙwato wanda nake so.
Kin ga Laila, mu bi komai a hankali. Duk abin da kwanciyar hankali bai ba da shi ba, to tashi hankali fa ba zai kawo shi ba.
Ina mamaki me na rasa wanda Suraj baya sona.
Amin wa alaikum salam. Hamida, ina saƙon kuma?
Na biyo ta bayan layi, kare ya biyo ni, na wurgar da saƙon, saura ƙiris ma na faɗa kwata. Kuma ni ban tsaya na ɗauka ba.
Amma dai biki ji ciwo ba ne ko? To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kiyaye na gaba.
Mama, ni biki gani na dawo daga makaranta ba ne?
Amma biki ji abin da Hamida ta faɗa ba ne? Kare ne fa ya biyo ta a bayan layi. Da ya cije ta ko ta faɗi ta ji ciwo fa. Hamida, amshi wannan, abban ku ne ya siyo muku. Shine na zaɓan miki wannan, na san za ta yi miki kyau. Amin. Ke kuma karɓi wannan. To shi kenan. Amira! Amira!
Tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce da babu daɗi, agole ce.
Komai ya canza. Shekara 20 fa ba kwana 20 ba ce ba.
Wallahi ni kan dai har na gaji, amma ni dai gaskiya lokacin fili ne wajen nan sosai. Ta nan haka na biyo, ban manta ba.
To, ki duba.
Fili ne, ban manta da wannan gidan ba.
Wannan ko?
Kamar wani layi gashi nan a gabanmu, ko shi ne?
Wannan layi na gabanmu? Duba dai ki gani.
Wallahi na gaji ni kam. To, inda zan gane layin, duk al'amura sun canja. Ko da komai dai ya canja, lambar gidan nan ba za ta canja ba. Saboda ni dai, kin ga? Ina ji nan layin ne.
Wannan layin?
Nan ne.
Kin tabbata?
Nan ne.
To zo mu shiga.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba.
Kamar nan gidan ga lamba 20.
To ai ina tunanin ai ba haka ginin yake ba.
Kin ga, tunda dai lamba 20 ce gashi na S Gando. To maybe gidan rushe shi aka yi aka canja gini, kin gane? Mu dai sallama, kin gane, mu shi tambaya.
To bari
ɗan kwankwasa yawa.
Ganuwa zuciya da dangin jikin ta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Nan ne?
Eh, nan ne.
Barkan ku dai.
Yawwa.
Lafiya lau.
Na gaji.
Alhamdulillah.
Daman ca na yi me nan gidan nake nema.
Ni ne nan mai wannan gidan ai. Ni ne.
To.
Lafiya?
Ca na yi dan Allah baya da shekara 20. Akwai baka ji labarin wata Wata yarinya dai jaririya da aka ajiye a nan ƙofar gida.
Jaririya a nan ɗin?
Eh.
Ai bayan ni, kafin ma ni, mutum bakwai ne suka zauna a gidan nan. Zuwa takwas, ni ne na tara.
Inna lillahi wa
inna ilaihi. Dan Allah, ba Allah, irin koda irin wanda suka zazzauna a mutane taran nan su ce koda wata nan za ku ji an zo ana cigiyar yarinya, ba wani irin adireshin da suka ce a je a nemi yarinya a can, baka ci koda irin wani labarin ba?
Gaskiya ban ji labari ba, kuma ba zan muku ƙarya ba, amma in kuna ga ku je ku binciki gidan mai unguwa, shi zai iya gaya muku. Mai unguwa shi zai iya gaya muku, amma ni na ce zan gaya muku wani abu na ƙarya, ban wuce shekara 5 zuwa 6 a gidan nan ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To shi ke, to yanzu shi gidan mai unguwar ka ce in muka bi nan za mu sami ko?
Idan kuka higa haka gida na ɗaya, na biyu, na uku, kuna karya kwana, za ku samu gidan mai unguwa. Madalla, a sauka lafiya.
Ina jin ki Hajiya.
Sai dai ina tsoron kar Hajiya na fita ce na mayar mata da yarta 'yar aiki.
Ai aikin lada ne Hajiya, za ta ji daɗi sosai ma.
Gaskiya ne. To Allah ya miki albarka.
Amin. Amma Hajiya ban ga Yaya Suraj ba.
Ai ko duk inda yake yana dab da dawowa gida. Tabbas ya kusa. Yanzu za ki ga ya shigo da yana dab da zuwa.
Assalamu alaikum.
Yau dai da halan ba kya jin magana, kawai sai da yake. To ko dai ciwon haƙuri kike ne?
Ko kuma ciwon son ka ba?
A'a. Ni fa ba na san cewa soyayyan ba ta yi ƙarfin da za ta iya saki ciwo ba.
To ai baka san me ke zuciyata ba.
Ai dole in san abin da ke cikin zuciyarki saboda ni ne sarki a cikinta.
Ƙarya kake! Rawo masta ne sarki shine a zuciyarta.
Waye kuma Rabe?
Wato kai baka san Rawo ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi Raban shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi?
Kai ma ya kake biye wannan makakken?
Kuma haka ne fa.
Ni wallahi na gaji da bambancin da ake nuna mu a gidan nan, sai ka ce ba 'yar gidan ba, sai ka ce 'yar riƙo wani yatsinan nan a tamfa dai da aka bani ji dan Allah.
Gashi, in har wannan shine matsalar ki, to ki riƙe gaba ɗaya, in har haka zai sa ki daina ci.
Zuwa wani kin bibi da iya yin tsiya.
Haba Amira, me yasa kike haka ne? Wallahi abin da kike yi ba kyau. Haka ɗazu mama tana miki magana, kika yi banza da ita, tana ta kiran kika ki ansa ta. Menene a cikin duniyan nan Amira?
Tare a ce wannan magana har zuciyanki kike faɗi.
Amira kenan. Za ki iya zargata da komai, amma sanin kanki ne ke kin sani cewa fuska biyu ba halina bane.
Idan kina so in daina wannan damuwan, dan Allah ki tashi ki fita daga ɗakin nan. Hamida, ki tashi ki fita daga ɗakin nan.
Amira, in fita. Amira, wai menene matsala ta da ke? Uwa ɗaya uba ɗaya? Ciki ɗaya muka fito, nono ɗaya muka sha ni da ke? Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsala ta Hamida, ke ce. Ki tashi ki fita, ni ki fita.
Za ka ci wani abu ne na girka maka?
Ni na ci abinci a waje.
Ko dai baka so na girka ma ne?
Me yasa ke ƙoƙarin wahalar da kanki bayan gayan aiki?
Baka ji an ce yi ma masoyi wahala hutu ne?
Me yasa ke ƙoƙarin zolaya kanki?
Ban gane me kake nufi ba.
Kirana a matsayin masoyi shine yasa kike ƙoƙarin zolayar kanki.
To maki kake so na kira ka da shi?
Ki kira ni da komai amma ban da masoyi.
Na samu labarin kana neman ka gabatar da wata a matsayin masoyiyarka.
Au, har wasu munafukan sun tsegunta miki kenan.
Amma ya Siraj, me yasa baka so na?
Na taɓa cewa ba na son ki ne ko kin ga wata alama?
Ba haka nake nufi ba. Amma dai ai ka san ina son ka ko?
Kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa.
Ko irin aikace-aikacen nan na gida ba kya yi?
Ki dai mama kawai ba kya gani ne saboda ni ba Hamida ba ce.
Ya kamata ki fahimci cewa ni mahaifiyarki ce, kuma ki kama bakinki.
Ta shi kenan mama, zan kula.
Allah. Yawwa Hamida.
Na ce mama kina da wanki ne?
Mm. Je ki ki wanke naki. Na gode.
A'a ni dai mama ki haɗa ma hadda naki hadda na baba ma zan haɗa in wanki.
Allah sarki. Allah miki albarka, ‘yar albarka.
Amin mama.
Ni baran taska a tsine min albarka.
Kai, dama Ogara yana nan a makale?
Kamar ya a makale? To bacci yake yau kwanan sa 3 yana bacci.
Ai ko idan yana baccin nan wata rana za a zo a yanka shi.
Me kake nufi?
Tun daga talakowarsa wani yana nema ya tashi da ita wallahi.
Murja?
Kwarai kuwa.
Murjan ta gani da wani saurayi?
Oga ni na ganta da wani saurayi fari na a ƙofar gidansu. Yana neman tashi da ita oga.
Amma ban haka ne lalle Murja ta cancanci hukunci mai tsanani.
Haba oga, wallahi ba ita cancanci hukunci ba, shi wannan farin saurayin shi ya kamata hukunta domin na kansa yana rawa oga.
Idan da ba ta tsaya da shi ba zai tsaya da ita ne?
Oga cewa yake fa bai san waye raba a garin nan ba oga.
Kai, ina za mu ga Murja?
Ina ka auna arziki bayan ganin ina jiran ka.
Na shiga uku.
Amma baka je lahira ba.
Wai dan Allah dan adam me ne maka ne?
Ka manta rayuka nawa ka salwantar? Marayu nawa ka sa suka zama marayu? Ka manta kisa-kisan da kai kenan a baya. Yau dole ka je lahira.
Dan Allah dan Allah ka haƙuri kai mun rai. Kai mun.
Alhaji. Menene Alhaji, menene haka?
Dad lafiya?
Alhaji nutsu, nutsu Alhaji.
Dad lafiya?
Alhaji menene?
Wuya.
To me ya samu wuyan naka Alhaji, ga wuyanka a jikinka? Gashi nan a jikinka?
Dad lafiya?
Siraju?
Na'am dad.
In ji dai ba komai can wajen duka.
Ba komai lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Je ka ita biyu.
A ce kullum mutum a cikin ihu, daga ihu sai ihu Alhaji, wannan abun ya yi yawa fa gaskiya.
Hajiya ya zan yi. Ya zan yi. An sa ni gaba. An sa ni gaba.
Alhaji baka shiga ba tukunna. Mu dai nemi taimakon malamai, nemi taimakon Allah a cikin wannan al'amari, abin ya yi yawa. Eh mana.
To, yaushe za mu je gurin?
Ko yaushe ma ya kamata, ba sai an jira wani dogon lokaci ba.
Na gode, Allah ya saka miki da alheri.
Na ji labari an ce aiki tana kula wani, kuma kina cikin gida. Kin ga kenan da sanin ki take kula shi.
Amma ai idan an yi sallama da ita tana fitowa, kuma kin san in ta fito gurin saurayi ta zo ko? Wannan shine dalilin da yasa na sa aka ɗauko miki. Kuma yau zan yi miki hukunci a gabanta. Yake ta jaza miki.
Mama.
Da kyau. Dama na san abin da zan miki kenan ki zo. Daga sanda na ɗauko tsohuwar nan taki na san ke ma za ki zo.
Mene maka Rabi'u?
Me dalilin da yasa kike kula wani saurayin ba ni ba?
An sa mana ranar aure da kai ne da ba zan kula wani ba sai kai.
Ranar banza ranar wofi ne miki magana soyayya ta kine min magana aure? Soyayya ta nake miki magana.
Wannan yarinyar nake so a kawo min da ita. Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara baki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, likitoci.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka mun rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na, to ku bar ni haka.
Dan Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce zan zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya a ka. Laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Abin tausayi agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.